وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mun shiga sabon babi da ya kira shi da suna asbabu januhil hadathi, dalilan da ke sa matashi ko matasa su gurɓace su lalace. Allah ya kare mu. Muna cikin muƙaddima inda malam ya fara bayani akan na daga cikin dalilan akwai sakaci wajen nuna ƙauna da taimakekeniya a tsakanin al'umma. Mutane wato ba sa yi wa junansu nasiha, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Addinu an nasiha." Qulna: "Liman ya Rasulallah?" Qala: "Lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'ammatil muslimina wa ammatihim." Ina ganin gaban muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Malam ya ce, qala ta'ala, Allah ta'ala ce: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna." Allah ta'ala ce: "Waltakun minkum umma", lallai idan an samu wata al'umma a cikinku, wannan al'ummar yad'una ila alkhair, wanda za su rinka kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, su rinka umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mummuna. Wa ulaika, ire-iren waɗanda suka sifanti da wannan sifar, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin su. A cikin wannan ayar Allah ta'ala ya yi umarni, ya ce waltakum, waltakun, wannan lamun ɗin lamul amri ne, umarni ne Allah ta'ala ke badawa, lallai a samu masu wa'azi a cikin al'umma. Waltakun minkum umma, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lallai a samu masu wa'azi cikin ku, lallai a samu wasu jama'a cikin ku. Wannan aya na daga cikin ayan da ake kafa hujja da shi akan halaccin samun jama'a su haɗa kansu don yin majuna ko don yin wa'azi ga al'umma. Ina fata mun gani. Yad'una ila alkhairi, wanda waɗannan aikinsu shine kiran mutane zuwa ga alkhairi. Masu da'awa suna sanya mutane akan aikin kirki. Babu alkhairin da ya kai musulunci, babu alkhairin da ya kai bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya'muruna bil ma'ruf, su ringa umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani da mamuna. Idan an ce al ma'ruf shine abin da shari'a ta san da shi ta umarni ayi. Idan an ce al munkar, abin da shari'a ta kyamata ta ce kar ayi. Allah ta'ala ya ce wa ula'ik, waɗanda suka cika waɗannan sharaɗi, masu wa'azi, masu umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummuna, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo. Allah ta'ala ka sanya mu cikin su. A wannan ayar malam ya ce ya'ani waltakun minkum ummatun, wato abin da aya ke nufi shine a samu wasu al'umma cikin ku, muntashibatu lil qiyami bi amrillahi fi da'wati ila alkhair, wanda za su ɗauku wato su jinginu da tsayuwa da umarni, wato fi da'awa, wato bi amrillahi, wanda za su tsaye da umarnin Ubangiji fi da'awati, al'amarin Ubangiji wajen abin da ya shafi kira ila alkhairi, zuwa ga alkhairi, wal amru bil ma'ruf, da umarni da kyakkyawan aiki, wan nahyi anil munkar, da mummunan aiki, da hani da mummunan aiki. Wa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu samun babban rabo duniya da kiyama. Allah ta'ala ya sanya mu cikin su. Ashe al'umman nan ba za ta zan al'umma mafificiya, ta zan ta samu alheri ba shin ana samun masu da'awa. Ina fata mun gani, dole ne a samu masu da'awa. Kuma a wannan ayar Allah ta'ala wato bai ware ya ce sai wane da wane ba ko wance da wance ba. Har in kana son ka zan cikin masu alheri, masu rabauta duniya da lahira, ka zan cikin masu al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar, gwargwadon abin da Allah ta'ala sanar da kai.
Shi ɗin za ka ankarar a yi gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sanar da kai babu kyau, shi ɗin za ka yi nasiha ka ce a bari. Ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ne ka sani, wato manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku isar mani, a madadina ku isar. Ina fata mun gane, amma sharaɗi ya zan ka san abin haka yake. Ina fata mun gane. Malam ya ce wa in kana zalika wajiban ala kulli fardin, ko da yake umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna dole ne akan kowane ɗaɗɗayan mu min afradil umma, a ɗaiɗaikun al'umma. Dole in wa'azi, dole ka yi, dole ki yi. Sai dai kullun bi hasabihi, kowanne zai yi gwargwadon yanayinsa, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya bashi. Kama sabata fi sahihi Muslim, kamar yadda ya tabbata cikin sahihi Muslim, an Abi Huraira, wato hadisi daga Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Abu Huraira ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wato Abu Huraira ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ra'a minkum munkaran, wanda dai ya ga munkari, abin kyama a cikin ku, falyughayyirhu biyadihi, ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya yi da hannu ba, fa bi lisanihi, ya canza da harshen shi. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, ya kyamaci abin a zuciyar shi. Wa dhalika adhafu al-iman, wannan shine mafi kaurauni, mafi ƙarancin imanin mai imani, ya ga ana sabo ba zai iya hanawa ba, amma ya ji haushi a zuciyarsa. A wani ruwayar, wa fi ruwayatin wa laysa wara'a dhalika min al-imani habbata khardalin. A wani ruwayar ya ce bayan haka babu imani daidai da ƙwayan komayya a zuciyar wanda ya ji ana sabo bai ji haushi ba. Alaƙar wannan hadisi da babi shine wajibi ne kowa ya tsaye da al'amru bil ma'ruf da annahyi anil munkar, gwargwadon iliminsa, gwargwadon daman da Allah ta'ala ya bashi. Allah ta'ala bai yi mu daidai ba. Shi yasa malamai suka ce da Allah ta'ala ce marra, manzala ce marra aminkum, cikin ku ku al'ummar Annabi Muhammad, wanda ya ga munkaran, abin ƙi, na kira ne, kowane irin abin ƙi ne, falyughayyirhu biyadihi, ya sa hannunsa ya canza. Malamai suka ce wannan wato yana zama a matakin shugabanni musamman. Idan muka ce shugabanni, idan ka ɗauko tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa wato shugaban ƙaramar hukuma har zuwa dai ƙasa da haka. Idan aka ce shugaba, akwai inda za ka iya canzawa da hannunka ko da kai ba shugaban ƙasa ba ne. Waye shugaban ƙasan gidanka? Na'am, kai ne ko? To da haka munkari a gidanka a matakin farko, fal yughayyirhu bi yadihi kenan, ka sa hannu da ƙarfin mulki da Allah ta'ala ya baka, in dai kai ba mijin alhajiya bace. Ina ba da magana, in dai kai ne namiji a gidanka da gaske, bi ma'anar rujula, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Ya zan kana da ƙarfin mulki da in ka ce a bari, wato kana iya sawa da hannunka ka hana. Idan inda aka fi ƙarfinka, kai ba shugaban ƙasa ba, kai ba gwamna ba, kai ba, kai ba, kai ba, ina ba da mun gane, a gidan kai ɗan karo ne, gidan ba naka ba ne, na ba da mun gane, to fa bi lisanihi, to ya amfani da harshe a ce to babu kyau, Annabi ya hana. Ina ba da mun gane, kai ku bari. Ina ba da mun gane. Inda kuma hanawa da hannu ba zai yi ba, maganar ba ba zai yi ba, fa illa yastati fa bi qalbihi, to mutum sai ya kyamaci abin a zuciyarsa. Ina rantse muku da Allah, da kowa a matakinsa zai aiki da shi, to mafi yawancin barnan da ake yi a ƙasar nan zai ragu. Ko ba haka ba ne ba? Shugaban ƙasa ba ya ce a bari ba kawai, ko ya ce a yi. In ya ce a yi, ya tsaya ya tabbatar an yi. In ya ce kar a yi, ya tsaya ya tabbatar ba a yi ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Idan ya ba da matsayi ba a yi abin da ya dace ba, ya ce ya canza. Ko ba haka ne ba? Ya kwata a hannun wanda bai masa aiki ba, ya kwata a hannun wanda bai ko shine ai fali gayyiru biye da hidin kenan. Ya hukunta duk wanda hukunci ya hau kan shi. Kaga matakin farko kenan. Hakan nan a na biyu, fa bi lisanihi, shugaban kasa ya wuce nan, ko ba haka ba ne ba? Kai ma mai gida ka wuce nan.
To yaron gida da sauran ayyuhan nasu fa bi lisanihi, harshe, ai wa'azi. Yanzu ba gashi muna faɗa ba? Ba satin da ya wuce muka ce siyan ƙuri'a ba kyau ba, ba da kuɗi a karɓi ƙuri'a ba kyau ba? Ko ba wani ba? Mun faɗa ko mun faɗa ba? Kaga fa bi lisanihi kenan. Ko ya tasiri ko bai tasiri ba dai an faɗa. Ko ba wani ba? Ya rage kuma wanda ya saya, ya rage da wanda ya sayar. Ko ba wani ba? Nan gobe idan wanda ka zaɓa bai abin da ya dace ba, aiki ko ba ga siyan ka yayi kuma ya biya ka 500. Idan ka ce Allah ya isa, har da kai. Duk zaluncin da aka yi da hannunka, ko ba ne ba? Duk baɗalan da aka yi da hannunka, wannan kuma ya rage naka. Fa bi lisanihi dai malamai sun faɗa, sun ce ba kyau. Mun gane? Saboda haka kar ka sake zagin wani ciyaman, kar ka sake zagin wani gwamna, kar ka sake zagin wani shugaban ƙasa. Ina ba da mun gane. Sai ya yi ₦500 ya kuma biya ka cas. Ko ba haka wani ba? Allah ya kare mu. To mataki na gaba, fa illam yastati fa bi qalbi. Kaga mafi yawanci talakawan ƙasa nan suke. Ko ba gani ba? Wanda bai da mulki a hannunsa, kila bai da inda zai faɗa ko bai da ilimin da zai ce ba kyau, ko fa bi qalbihi, ko kuma inda in yi faɗan ma akwai ƙalubale. Ka san akwai yanayin da mutum zai tsinci kanshi ya ce ma ba kyau, shi ma matsala ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake annabin rahama ne, azizun alaihi ma anittum ne, harisun alaikum bil mu'minina, sai ya ce fa bi qalbihi. Ya ne inkari a qalb, a zuciyarka ka ji baka ji daɗi ba, a zuciyarka ka ji ɓacin rai, ka ji zuciyarka tana tafarfasa, wato irin abin da Bahaushe kan ce ga bikin ci ba zani, ga saɓo amma ba za ka iya hanawa ba. Sai a wannan ruwaya Annabi ya ce bayan wannan to babu sauran imani ga a zuciyar wanda zai ga ana saɓan Allah ya ji bai ji komi ba. Wanda duk za a saba ma Allah amma ya ji ko a gefen rigan shi, ya ji bai ji wani damuwa ba, kila ma ya ji daɗi, to babu imani a zuciyarsa. Allah ya kare mu. Malam ya ce wa mimma yu'ani minhu al-mujtama' al-muslim, daga cikin abin da ya damu al'ummar musulmi musamman a yau, huwa junuhi ba'd al-ahdathi, shine kaucewar da lalacewar wasu daga cikin samari an tariqi sawi, sun bar hanya mai kakka. Wannan matsala ce wata ta damu kowa, duk mai hankali, duk wanda ya san ya kamata, ya kamata wannan ya dame shi. Ko ba haka ba ne? A wayi gari ba za ka iya aje babur ɗinka ka shiga gida ka yi bacci ka zo ka ɗauki abinka ba. A waye gari kulle ƙofa ya zame maka dole. A waye gari ka kullum ma baka tsira ba. Ko ba gani ba? A waye gari a gidanka ba ka da tabbas, a waje ba ka da tabbas. A waye gari yaran da ya kamata su ne ake tunanin, wato wanda ake tunanin da akan ce yara manyan gobe, su ne suka lalace tun yau. To ya gobe za ta kasance kenan? Wanda tun bai tafasa ba, tun bai balaga ba, tun bai ƙuna ba, tun bai tafasa ba ya ƙone, ya kake zato kenan? Ɗan shekara 10 yana shaye-shayen, ya fara shan ɓashama, ya fara shan wiwi, ya kake tunanin ya kai shekara 40, 50? Ya kake tunani ɗan shekara 7, ɗan shekara 8, ana tura shi ta windo a bankar bogula ya haura ya sata? Ku kalli sace-sacen da ake yi. Satan nan da aka yi nan shagunan nan kwanakin baya, ainihin ɓarawan da ya shiga shagon ya satan bai wuce shekara 13 ba. To idan ɗan shekara 13 ya sanya haura windo ya sata, ya kake tunanin ya kai shekara 30? Saboda haka wannan lalacewan yara abu ne wanda ya damu kowa, kuma har yanzu mun kasa haɗa kanmu mai abin da ya kamata. In an ce a fito a ba da tsaro, kowa ya noƙe, amma ya san an mashi sata ya zo ce an haura gidana jiya. Ko ba ga wani ba?
In an ce a fito a yi taro ko a kawo gudunmawa, ba zai bada ba, amma mai sata ya fi kowa raki. To ina za mu? Wallahi in ba mu tare mun haɗa kanmu mun ɗauki matakin da ya kamata ba, haka nan kowa zai rinka kwana da ido ɗaya. Ko ba haka bane? Ni fa in na faɗa gaskiya ku ce haka ne, in kuma ƙarya ne ku ce akwai gyara a nan. Ya za ku rinka bari na yana magana ne kaɗai? Da duwatsu nake karatu, da ku nake yi. Ga kuma matasa ga su nan zara zara ta zara ta, sai ba ganin ƙwazon ku sai ranar biki. Ko ba haka bane? Wajen tari da yan mata ku ne, wajen kaza ku ne, amma an ce a fito a bada tsaro ba za ku bada ba. Ku ba kiyaman laila ba, ku ba kaza, ku ba kaza ba, sadaka ba za ku bada ba, sannan kuma a fito a sa ƙarfi ba za ku yi ba. Kaga ƙuriciya bai riba ba. Allah ya taimake mu. Saboda haka malam yace lalacewan yara abu ne wanda yake ya damu al'umman nan, ko ba haka bane ba? Shine yace wa zalika bi wuqu'ihim fi ba'd al-inhirafat. Wannan kuma damuwar shine daga yawa daga shi matasa sun fada cikin kauciya, sun saki layi, sawa'un kanat akhlaqiyya, wasu ɗabi'un ne ya gurɓace. Kaga yaro matashi majiyin ƙarfi amma yana tafiya yana bouncing, yana karkacewa, yana rangwada, shi ba mace ba. Ko ba ka ne? Kaga mutum yana tafiya yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa hakan nan, wadda a cikin gayu ne. Kaga mutum da wani gashi hakan nan, wanda ko a ƙasashen Turai masu irin wannan gashin an sai 'yan luwaɗi ne, mutanen banza ne. Allah ya kyauta. Au ijramiyya, wasu kuma tsaban ijram, mujirmanci ne da ta'addanci. Su ne shaye-shaye, su ne bige-bige, su ne ɗauke-ɗauke. Awal i'tida, wasu kuma ta'addanci, sare-sare ala huquqil akharina, ta'addanci akan haƙoƙin wasu, kasarika, kamar sace-sace, wal abas, da mugun wasanni. Masha Allah, gobe Malam Abdulrahman Gwale, baban Gwale, zai gabatar da lecture akan matsayin ƙwallon ƙafa, matsayin ƙwallon ƙafa a mahangar addinin Islama. Da ɗan ƙwallo ya je ya ji, ko ba haka wani ba? Ka gane cewa ƙwallon nan dan ma la ilaha illa huwa filan wata alama ko lafi ko ka ji matsayin ƙwallon ƙafa. In akwai wani yanda za a yi, akwai inda ta halatta za ka ji, in ta haramta sai ka ji. Kun gane ko? Sai ka in akwai inda za ka ustazantar da naka, ka ustazantar da naka, in kuma babu a haƙura. A markazin salafiya can abin nan gonan ganye, ƙarfe 9 na safe. Wa takhrib, wasu rushe-rushe, wato da share-share, sare-sare, wato takhrib, wato irin 'yan sharan nan, 'yan magen nan, 'yan sara sukan nan, ina fata mun gani. Aw gairi zalika min al-inhirafat, ko wani haka dai cikin abubuwan da suke kauciya ne da lalacewa da kuma aikin banza ne. Allah ya kare mu. Waɗannan su ne musibin da suka damu da yawa daga cikin matasa, kuma hatta zan wannan bala'in idan baka haifa ba kai tsaye kai, to an haifa maka. Dukkaninmu nan babu wanda zai ce a cikin 'yan uwan shi, ko dai 'ya'yan yayyin shi, ko 'ya'yan ƙannin shi, ko 'ya'yan innonin shi, ko 'ya'yan baffofin shi, ba mu haluki a nan, ko kuma duk wanda sautin nan ke kai masa da zai ce bai da wannan matsala, ba su da wannan matsalan a familinsu. Ko akwai? Na wasu dai ya fi na wasu ne. Allah ya shirya mana. Malam ya ce wa umuman, ya ce gaba ɗaya dai a taƙaice, fa inna zahirata junuhil ahadasi, mas'alar kaucewan yara da lalacewan yara, tu'tabaru min adh-dhawahir al-hadariyya, ana kallanta akan wato matsaloli ne na zamani. Wa hiya natijatun lil wada' al-ijtima'i, wannan kuma natija ce ta zamantakewan yau da kullum allazi ya'ishi fihi al-afrad, wato a inda mutane a ɗaiɗaikunsu suke rayuwa. Inna hayatul hadariyya, rayuwa iri ta zamani, musamman irin ta abin da ake cewa an samu hadara, wai an samu wayewa, allati yas'a fiha kullu insanin, Wanda ɗan adam kowa yake gogoriyo a ciki, limusalihihi, dan maslahohinsa, mutaridal lokaci fi saba'ihi wa masa'ihi, wanda yake karar da lokacin shi, safiyarsa da maraicen shi, la ya tawaqqaf, baya ko dakatawa, baya lura. Irin wannan kai koman tuwallidu inda insani girbatan hatta fi nafsihi, tana gadarwa da mutum matsala hatta a karan kanshi shi. Fatajiduhu yasiru fil hayati, sai ka ga mutum ya waye gari yana tafiya a cikin rayuwarsa wara a luqmatul aish, wai dai shi babban abin da ya dame shi me zai samu ya sa a bakin shi ya rayu. Fayantiju an zalikal buruz al-ijtima'i wal atifi, wannan kuma sai ya haifar ma al'ummar da ake rayuwa da ita ta yi sanyi wajen kulawa da abin da ya kamata ta kula da shi. Atifa, wato irin tausayi da ɗan jin damuwa da sanin ya kamata, sai ya kauce a tunanin al'umma. Wal ghalib, mafi yawanci ma, wato ajaza an takayyuf wal insijam, ajaza an takayyuf wal insijam, mutum ya rasa tsari a rayuwarsa, ya rasa yanda zai saita rayuwarsa. Bal ahyanan, sai a waye gari wani lokaci saboda ma mutum ya fi ba abin da zai ci mahimmanci, sai a waye gari huruba min al-usrati, yana ji yana gani ya rabe da iyalan gaba ɗaya, ya gudu ya bar su. Bal yu'tabaru ghariban, kai ana ma ɗaukan wannan wani abu ne wanda yake bako. Wa nadiran tuwajidin fil manzil bi da'awa tawfir mal, wa nadiran tawajid, a ranka samun ƙarancin samun mutum a gida. Menene dalili? Wai bi da'awa tawfir mal, wai yana da awa cewa yana neman, yana ƙoƙarin samar yadda za a yi, samar da yadda za a yi a rayu ne, shi dai ya kuɗi. A waye gari mai gida magidanci ba da lokacin zama a gidansa, don me? Don neman abin duniya. Wannan yana daga cikin matsalolin da ke ƙara haifar da lalacewa a gida. Wannan yasa dole kai kanka tsari, ko da aikin gwamnati kake yi, ko da aikin kaza kake, to ya kamata har in baka da sukuni, to ya kamata kai kanka tsari na idan bana nan wa zai kula min da tarbiyyar 'ya'yan nan. Ina fata mun gane. Na taɓa ba mu labari wani bawan Allah da Sudan haka kawai sai ritaya ya bar aiki. ‘Yan uwa da dangi aka taru aka dame shi, kai me zai sa ka bar aiki, ga ka da yara, ga ka kaza, ga ka kaza. Har dai labari ya kai ko matsala ta kai, sai aka zo da magana waje na wai in mashi nasiha. Na kira bawan Allah na muna magana, sai ce malam dole dole in bar aikin nan. Na ce menene ya faru da zai sa ka bar aiki? Ya ce malam irin aiki na ce aiki ne wanda bana zama. Ya ce nakan yi a salatu a hanyar wurin aiki ne, sannan kuma bana dawowa gida sai yara na sun yi bacci kakaf. Ogansa yana Kano ne ko Kaduna ko dai wani gari dai cikin garuruwan da ya gaya mani na manta, kuma dai yake yi, kuma yana son ƙarfe 7 ya masa ofis. Ina fata mun gane, kaga direban. Saboda haka dolen shi duk yanda za a yi ya zan ya bar garin nan ya je ya ɗauko oga ya kawo oga ofis kafin ƙarfe 7. Shi yasa in yana son ya cimma wannan sai ya fita gida ƙarfe 4. Sannan ogansa zai iya kaiwa magariba ko ƙasa da haka ko sama a da haka, ko kuma ma a tashi aikin a biya can a biya can a ziyarce ziyarce can, ya kai shi can garin, sannan kuma ya niƙo gari ya dawo gari, ya dawo Zaria. Ya ce wata rana yau da gobe da lura sai ya kama shi ta rashin lafiya. Kuna jin magana nan? Sai bai fita ba. Yarsa ya ce ta kusa ta kai shekara 9 zuwa 10, ta farka da yarsa ke ta farko, ta farka da asuba ko da safe, sai ta ga mutum ɗare ɗare a kan gado. Da ta dara kan gadon sai ta bi uwan kici da gudu, baba baba ga mama mama ga wani ya zo hau mana kan gado. Ba ta san ubanta ba. Ita uwa ta zo a gigice, bata ba ta abin nan bata ka sai so kawai sai kawai ta fashe da kuka. To tun daga wannan lokaci sai azama to ko ya warke da ya bar aikin nan.
Ashahid, ka gaya mana wanda bai san tashin 'ya'yan shi ba, bai san idan ba Allah ya haɗa shi da jaruman mata ba, ya kake tunanin 'ya'yan shi za su kasance? Kun gane ko? Allah ya mana gudunmu. To shine mala yake cewa wato hujja da cewa an je neman yadda za a yi a rayu ba fa hujja ba ne ka saki 'ya'ya sakaka. Har in ya zame maka tilas, so wani tsari za ka yi? Shi yasa ku yana da matuƙar muhimmanci ka rinka lura da commitment ɗinka ma kafin ka yi aure. Wace ce za ta jura kwaranniyanka? Wace ce uwan 'ya'yanka? Kai ka san baka zama ta ba da magani, sai ka dubi wace ce cikin quality ɗin da zaka ba da cigiya a numa maka jariya, very hard worker, ba mai sanyin jiki ba, na fata mun gani, wanda za ta ɗauki aikinta da naka duk ta haɗa ta yi. Ko za ka waɗannan jaruman matan, alherin Allah ya kai musu. To malam yake cewa a da ne ba ku dariya ko kuwa? To su ma sauran Allah ya ƙara haɓaka su, ya tuntuɗa su, su cimma waɗancan. Ta yi ba irin matarka ba ce ko? To ai ka ga dai ba bakar addu'a ne akan wancan bai ta ma. Allah ya mana gudunmu. Malam yake cewa bal ahyanan haruban awsarati ko sannan abin nan wasa'il mustaqbal afdal. Kullun sai mutum ya rinka ai kullun kai sa'ayi saboda gaba gaba shine abin ji, ba yanzu ba. Kun gane ko? Wa hayatin sa'ida, ana sai yanda za a yi a samu rayuwa mai kyau mai tsafta a nan gaba. Ai in baka wahala yanzu ba, to gaba ba hutun. Ai malamai suna da wata karin magana, sun ce la yujadu rahatu bir raha, ba a samun hutu ta hanyar hutawa. Shi yasa tun da ƙurciyanka da jajayen sawanka kace za ka huta, to lokacin da ya kamata ka hutan ba za ka samu hutu ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ka tashi kai sa'ayi, ka faɗi ka tashi wajen duk abin da ya kamata, lokacin hutun sai zo nan gaba insha Allah. In ba ka kwantar da hankalinka, akwai dogon bacci a kiyama, akwai hutu a gaba, duk za ka yi. Ko ba haka ba ne? Amma duk waɗannan tsofaffin da kake gani yanzu, zan ka wanke 10 su wanke 10 su tsoma biyar da yake ko ka tambayi rayuwarsu, irin gwagwarmayan da suka yi da, ko ba haka ba ne ba? Sun yi gwagwarmaya sosan gaske. Yanzu da Allah ya kawo hutu, ba gashi nan ba, sai su zo masallaci su yi ta karatun Qur'ani, suna salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai yanzu idan ka tsaya baka sa'ayi, to za ka samu matsala nan gaba. Allah ya mana gudunmu. Malam ya ce aqul, ina cewa inna masala hadha al'azar, irin waɗannan uzurorin da muke badawa cewa muna neman abin yanda za a yi a rayu, muka saki ‘ya'ya sakaka, to tuhdisu sharhan wa tasaddan, tana haifar da lalacewa fa da gurɓacewa, yana buɗe kafa. Wa taktali wal insana min salatihi ko min silatihi al'ailiyya, kuma tana cira ta mutum, ta raba shi da alaƙa wato da tsakaninsa da wato familinsa, iyalinsa. Wa adatihi taqalidiyya, yana raba mutum hatta da al'adu masu kyau wanda ya taso ya gani wajen iyaye da kakanni. Wal haka nan bal hatta min ahkamihi shar'iyya. Malam ya ce ba ma haka ba, yana raba mutum da wato hukunce hukuncen shi na shari'a. Fa yaqauna fi su'ubatin madiyya, sai a koma mutum ya fada cikin wahalhalu na rayuwa, wa nafsiya, ya fada cikin wahalhalu na yau da kullum wanda zai tasiri hatta a cikin birnin zuciyarsa. Wajtima'iyya, zai haifar masa da matsaloli a zamantakewarsa da iyalinsa da al'ummansa kuma, wanda yake to addina ta'ijaha, wanda wannan natijar zai haifar da an ya ishal hadath min duni mas'uli. Matashi zai taso babu wani mas'uli a gaban shi, ba shi da wani aikin yi, aw matabi, bai da wani abin bi, aw hatta murabbin, zai waye gare bai ma da mai kula da shi, illa ma rahimallahu, sai fa abin da Allah ta'ala ya so, sai wanda Allah ta'ala ya warhama. Domin idan yaro ya taso ba uba mai kwabawa, ba wani wanda ya sa shi a kan hanya, kai ka san gyaruwan wannan sai dai Allah ta'ala kawai. Malam ya ce wa hadha tasarruf, kaga irin wannan tasarrufin, yu'addi ila irtifa'i nisbatil inhirafi fil mujtama bi kafati shara'ihi bi khilafi hayatil qarya.
Malam ya ce irin wannan tasarrufin ko irin wannan rayuwar na wasu daga cikin 'yan birni shine yake nufi da hadariya ɗin, ai hadaran kenan. Wato da yawa yakan kai ga ba da kaso mafi tsoka wajen kaucewa mujtama, al'umma gaba ɗaya, da kuma lalacewanta, saɓanin zamantakewa ko rayuwa da akan yi a ƙauyaku, musamman rayuwa irin ta da, awal rif awal badiya, ko kuma yakan kai yakan saba ma rayuwa da akan yi cikin al'umma, ko kuma rayuwa da rayuwa wanda yake wanda akan yi da, irin rayuwar da akan yi a ƙauyaku wanda yake da akwai zumunci da saura. Allati lirraqi, allati wato lirraqibil ijtima'i dawrun fa'ilun, wanda masu kula cikin al'umma, irin rayuwar da ake yi a da wanda kowa ya yadda kowa ya sa ido a kan ɗansa ya masa hukuncin da ya dace, to aka rasa haka a yanzu. Wannan idan ana samun irin haka kamar yadda aka samu da, yana ba da daurin fa'il, wato yana ba da nasa gudunmuwan mai ƙarfi fi taqwimi afradil mujtama fiha, wajen miƙewan ɗaiɗaikun al'umma a cikin wannan gari. Walau ma gaibatin raqib, wato alfi'ili, ko da a ce uban baya nan kai tsaye, wanda ya haife shi baya nan, in dai akwai al'umma mai kyau wacce ta ɗauki wannan mas'uliyar, wato ko da ba uba za a sami irin wannan kulawan. A'a ne abal usra, ko da ba uba, wato za a iya samun wannan kulawan idan al'umma idan tana rayuwa ce, musamman irin rayuwar da muka wuto a da. Al-khulasa, mala ya ce a taƙaice, laysat hunaka nafsun, mala ya ce babu wata rai tuladu mujrimatin, wanda ake haifanta mutumiyar banza. Babu wani yaro da ake haifan shi tun da aka haife shi mutumin banza ya zo. Ina fata mun gani. Bi qadari ma nadfa'u halil ijrami, wato babu wata rai da za a haife ta a ce gashi tana zuwa tana aikata sabo, tun asalinta haka aka yi ta. Wala shakka anna mas'alata junuhil hadasi la tarji li'amil aw tufassir bi janibin wahidin faqat. Mala ya ce babu makawa ko kuma babu ko shakka mas'alar lalacewan matasa ba ta koma ga mutum ɗaya, ba fassara ta a cewa janibi kaza ne ya saki kawai, bal wato narji'u hal iddati awamil, za mu iya komawa da cewa dalilin lalacewan yara wato akwai sakaci ne ko matsaloli da yawan gaske, mutadakhilatin tadakhulan wato mu'akkadan, wato wanda wannan yana shiga cikin wannan, wannan yana shiga cikin wannan. Faminha, wato daga cikin irin waɗannan awamil, waɗannan dalilan, ala sabilil ijmal, a dunkule, alhalatul ijtima'iyya, yanayin zamantakewar mutane shi ma yakan ba da gudunmawa wajen lalacewa ko gyaruwan yara. Na biyu, alhalatul iktisadiyya, shi ma yanayin tattalin arziki. Kasan duk an yi ittifaki, duk malaman tarbiyya sun yi ittifaki cikin wato abubuwan da ke kawo gurɓacewa da lalacewan tarbiyya akwai talauci. Wato shi talauci bai yi ba ne kawai. Allah raba mu da talauci. TLC ko? Wani malami ya ce wai da talauci da kafici kamar uwaɗɗaka da shirayi. Wato shi kanshi da'a ga Allah inda talauci ba za a yi ba. Haka ne? Hatta da a wannan da kuke gani, talauci ya ba da kaso mai tsoka wajen dakatawar da'awa. Saboda alal akalla yanzu a tafi da a wannan, kila wani wurin sai an hau abin hawa, to ba motar, ko ba ne ba? Inda motar ma ba kuɗin mai, ko ba ne ba? Wanda alal akalla waɗannan inda talauci kaga ba za a yi ba. Ina iya tuna wani da'awa da aka tafi nan kudancin Kaduna, Allah ya ji ga Alhaji Hashimu mai atamfa, kwanan nan ya rasu. Tafiya za a yi wa'azi, an tafi maguza wannan gasu a gona, an wa'azin duniyan nan ba sa ji, daga su daga kai su kalli mutane su yi tsaki, sun maƙi saurara. Sai aka dawo, aka zo aka yi mitin, meye matsalar? Aka ce to kun ga mutanen nan ga su mafi yawanci suna gona ne, ga rana ana tafkawa, da za a samo ko da ruwan sanyi ko zoɓo da ko makamantansu a je da shi, Da an ga abin mamaki. Alhaji Hashimu sai ya juyo da mota sai ya dawo Kaduna. A lokacin ana yayin Habason, kun tuna wannan yogurt ɗin ko? Ya cika mota, aka cika pickup da Habason, gashi kuma wato kamfani aka je sassanyen nan. Wadaka da zaran an je baka tafiya ko baka tafiya tana huda ce barka da aiki. In ta ɗaga kai ta harara aka ɗan jefa mata ta sai ga ta ɗaga kai ya barkan ku dai. Kan ka ce kwabo sun zo sun kewaye mota, wa'azi dole. Wallahi da yawansu wannan albarkacin wannan Habason nan da aka je da shi sun musulunta. To da ba kuɗi za a yi? Ba za a yi ba. Allah ya mana gudunma. Saboda haka iktisad, ƙarancin tattalin arziki ya takura abubuwa. Kuma dama wannan na daga cikin hanyoyi da Yahuda suke bi na sarauna na al'ummar musulmi, kuma su hana su da'awa, su sa musu shubuhohi a cikin addini. Yanzu ba kwanaki muke magana kan family planning ba, ko ba ga ne ba? Sai eh to yanzu kai ta haihuwa haka, kai ta haihuwa haka, gashi ma aikin naka ma ba ka da tabbas, yau a ce ana yi da kai, gobe an kore ka, je ba an zabge maka albashi, ‘'ya'yanka 30, to ya za ka yi? Dama amdan da gangar ake wannan ai don a cimma wancan goal ɗin. Allah ya kare mu. Mala ya ce halatul amniya. To shi ma yanayin tsaro, kun ji ko? Tsaro, aminci. Yanzu an waye gare babu inda ake da tsaro, ko ba ga bane? Ina jin gwamna Zulum yana maganan adadin haran da aka kai mishi sama da 40. To idan gwamna an iya kai mishi hari, to sai wane kuma? Kaga ba wanda ya tsira kenan. Kuma wannan rashin tsaron ba irin mutumin da wannan rashin tsaron bai shafa ba. Ya shafi malami, ya shafi jahili, ya shafi mai kuɗi, ya shafi talaka, ya shafi mai mulki. Sarki guda an je an ɗauke shi. Sarakuna, eh, wai misali dai muna bada misali a farat. Sai yawa ne kai soja, sojan ma ba kurti ba, ko ba ga bane ba? To an je headquarter jami'an tsaron, to sai kuma ina? Kun gani? Duk waɗannan fa a dalilai ne fa da zai sa yara su lalace. Allah ya kyauta. Halatar nafsiya, yanayi shi ma na takura na zuci, damuwoyi iri-iri. Damuwa in yi ma mutum yawa sai ga ba zai iya hasala komi ba. Kwanakin baya can ina ji ana fira da wasu da aka kama su suna shaye-shaye a BBC. Kai me yasa kake shaye-shaye? Ya ce in ya sha kan samu satisfying. Yadda ka ji wannan kalmar, an jarida ya tambaye shi me kai da satisfying, ya ce sai ka ji ka kawai baka wani abin da ke damun ka. Ya ce rashin mutunci za ka yi abin ka lafiya lau, baka da damuwa. Har ma yake ce yana wani magana, ya ce kai ka taɓa jin irin wannan? Ya ce an ba an samu mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ba, kaga hawan jini na kama masu irin waɗannan. Saboda shi wa in ya haji wata shi ba hago, saboda yana kawai da maka damuwa. Allah ya kyauta. To shi ma irin waɗannan halatin diniya, haka nan yanayi shi ma na yanda ake gudanar da addini, duk suna taimaka. Yanzu ka kalla, ai rawa, ai gwatso, ai disco, wani in aka sai ai minti 5 ana disco, daga ƙarshe sai ka juye ban annabi ake so ai, ko ba ka ne? Ana rawa, ana gwatso, ana kaza, wai kuma annabi ake yabo. Saboda abin da mutane suka samu tarbiyya da sunan addini, duk abin da za ka yi in dai saboda ya Rasulullahi ne ba komai. Shi kuma ya Rasulullahi a gaban shin an yi abin da bai dace ba yana kwabawa. Haka ne? A gaban shin an yi abin da bai dace ba sai ya ce a bari. Babu mai daraja kamar manzan Allah sallallahu alaihi, babu mai kima mai mutunci kamar manzan Allah sallallahu alaihi. Amma fa yana nan a manzan Allah shi ba Allah bane. Shi ma din la yantiqu anil hawa, baya furace akan son zuciya. Duk abin da kaji ya ce ayi wahayi ne aka yi masa, yana da iyaka a wajen ubangijinsa, ko ba haka bane? Allah ya mana gudunma. Saboda haka fal asbabu muta'addida, dalilan da ke sa lalacewan yara suna da yawan gaske. Saboda haka bitali kenan, sannan kuma Labudda an yakuna al-ilaj muta'addida, shi ma magani kaga zai zan daban-daban ke, maganin yana da yawa. Idan dalilan ciwo da yawa, to kaga magunguna suna da yawa, ko ba haka ba ne ba? Shi yasa ko ciwon kai kake yi yana bambanta, akan bincike me yasa ka ciwon kai, ta nan ne ake gane maganin da ya dace da kai. Abin da ya sanya ka ciwon kai shine yunwa, to shi ƙoshi shine maganin shi, ba Panadol ba. Na ba zaman gane. Abin da ya sanya ka ciwon kai shine rashin bacci, to shi bacci shine maganin shi. Ina ba da mun gane. Saboda haka idan aka gano dalilin cuta, daga nan ake gano maganin shi. Ina fata mun gane. Mala ya ce kullun bi hasabi, kowane cuta za a yi maganin shi ne gwargwadon yanayinsa. Saboda haka limu'alajati ma tarattaba ala zalika min mudha'afatin, ko dan a magance wato abin da ya hau kan wannan na daga matsaloli daban-daban, cututtuka daban-daban da suka zo da yawa. Saboda haka magunguna ma daban-daban. Wa qabla an abda fil hadithi, kafin malam ya ce kafin in fara bayani akan waɗannan, inna hadhihi dirasa tumathilu ru'usa aqlamin wa nuqatin. Wannan bayanin wato yana buƙatar kan alƙaluma, yana buƙatar wasu point. Walaysat dirasatin mustafida, walakinnaha musharakatu lil ilaj. Wato ba wai karatu ne za a yi shi da yawa ba, a'a, sai dai kawai ana son ne mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen samar ma kanmu da magani. Wa hululun wa tusa'idun min taqlili hadhihi mushkila, mu shigo mu taimaki juna wajen karanta waɗancan matsaloli. Wa hiya bi hajati litawassu' wal basat, wannan yana buƙatan a yalwata a yi bayani. La'alla Allah an yuqayyid li hadha mazida min ad-dirasat wal buhus, ta yiwu Allah ta'ala wato ya ba da iko a sake samun ƙarin bayanai da kuma yin wasu bincike wajen samar da magunguna da waɗancan dan waɗancan matsaloli. Wa qabla shuru'i fi bayani asbab junuhil hadathi, kafin mu fara mu shiga bayani akan dalilan kauciyan yaran nan, sawa'un kana minha almuta'alliq bil mujtama wal usra, daidai ne ana maganan dalilin wanda ya shafi al'umma ne ko kuma sakin layi ne a gida, aw muta'alliqun bi nafsil hadath, ko kuma abin da ke da alaka ne da tunanin da zuciyar shi yaron. Ara anna alaina an nu'arifa al hadath wal junuh. Ina ganin a matakin farko ya kamata mu ba da ta'arifi. Idan an ce lalacewan yara, me ake nufi da lalacewa? Idan an ce alhadas, me ake nufi da hadas din? Me ake nufi da saurayi? Ina fata mun gane. Saboda haka insha Allah, innal islam huwa awwal man amala alhadath. Musulunci shine farkon wanda ya fara mu'amala da saurayi mu'amalatan khassa, wato mu'amala wanda yake bance shi, mumayyizatin an gairihi, wanda ya bambanta shi da waninsa, min al-kibari wal mukallifin, wato na daga manya ko kuma wanda suke balagagu. Yanda ake mu'amala da yara ya bambanta da yanda ake mu'amala da manya. Musulunci duk ya mana bayani. Saboda haka zalika fi iddati umurin, kuma za mu yi wannan bayanin a cikin wato al'amura da yawa daban-daban. Minha, na daga ciki wanda idan Allah ta'ala ya kai mu za mu tashi ne at-ta'amul, yanda ake mu'amala, wal mas'uliyya, nauyi, wa jaza'ati janahiyya, ko sakamako ko na wato shi matsalolin da ke faruwa ga yara, asalibut tawjih, hanyoyi ko uslubai da ake fuskantar da yara, wal irshad, yanda ake irshadin yara, wa taqwim, yanda ake miƙar da su, wa tarbiya, kuma yanda ake tarbiyatar da su. Saboda haka waɗannan su ne za mu yi bayani akan su karatu na gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Assalamu alaikum wa.